بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم؟ فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. سورة التكاثر ita ma akwai darussa da Allah Maɗaukaki yake karantar da mu a cikinta. Kafin mu bayyana waɗannan darussa, Malam zai karanta mana wannan suran gaba ɗayanta. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya ba mu ladan karatunta, Allah ya nufe mu da aiki da abin da take karantar da mu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana shiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, Alhakum takasur hatta zurtumul maqabir. Gasa na tara abin duniya ya shagalantar da ku, ya ku ‘yan adam. At-takasur, gasa na tara abin duniya. In ka duba littafin Bukhari, kitabu tafsir, Abdullahi bin Abbas ya ce, at-takasur min al-amwali wal aulad. Gasa na tara dukiya da ‘ya'ya sun shagalar da ɗan adam. Wato wannan ayan, aya ta farko ta suratu Takasur. Allah Tabaraka wa ta'ala yana tabbatar mana wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'u na ɗan adam wadda take zama halaka ga mutum. Wannan ɗabi'ar ita ce gasa. Gasa na mene? Gasa na tara dukiya da kuma ‘ya'ya. Allah ya ce, hatta zurtumul maqabir, har dai kuka ziyarci kaburbura. To, Sayyiduna Ali na cewa, kunna na shukku fi azabil qabri hatta nazalat. Da dai muna shakkan azaban kabari sai da ita wannan sura ta sauko. Wato ita wannan sura, suratu Takasur, ita ce kaɗai sura cikin Ƙur'ani da take magana game da azaban kabari. Kenan babban darasi da muke samu cikin wannan sura shine Allah Maɗaukaki yana tabbatar mana cewa lallai akwai azaba ta kabari. Alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir. Gasa na tara dukiya ya shagaltar da ku har kuka ziyarci kaburbura. Kenan kun gama rayuwarku a cikin gasa na tara dukiya, har dai kuka samu kawunanku a cikin kaburbura. Wannan wata tsawatarwa ce Allah Maɗaukaki yake mana mu kiyaye gasa, duk da shike ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi ɗan adam komai yana tsufa jikinsa in ban da kwaɗayi da kuma buri, bisa ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai na tsufa jikin ɗan adam in ban da kwaɗayi da buri cikin ɗabi'u na ɗan adam. Komai tsufar mutum ba ka raba shi da kwaɗayi ba kuma ka raba shi da buri. Kamar hadisin Abdullahi bin Zubair wanda ke cikin littafin Bukhari, Sahihul Bukhari, hadisi na 6438. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law annabna adama u'tiya wadi'an mil'an min zahabin ahabba ilayhi thaniya. Da za a ba wa ɗan adam kwari cike da zinari, kwari, babban kwari a ba wa ɗan adam cike da zinari, sai ya yi burin a bashi wani kwarin kuma ya zama yana da wato kwari biyu. Walau u'tiya saniyan ahabba ilayhi thalithan, da za a bashi kwari biyu cike da zinare sai ya yi burin ina ma yana da uku. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annabna adam, kowa yana da buri yana da kwaɗayi. Shine Annabi ya ce wala yasuddu jawfa ibni adam illa turab, babu abin da yake cika cikin ɗan adam sai ƙasa, wato ƙasar kabari. Wa yatubu Allahu ala man tab. Ashe buri da kwaɗayi ɗabi'u ne na ɗan adam, kuma ɗabi'u ne waɗanda suke da haɗari ƙwarai, domin suna sa mutum ya gama rayuwarsa a cikin ayyuka waɗanda ba su kamata ba. Idan kana da miliyan 1, buri da kwaɗayi kan sa ka yi fatan ina ma kana da miliyan 2.
Saboda haka baka tunanin cire 100,000 a ciki ka taimakawa addini ko wani makwabci ko talaka ko ɗan uwanka. Domin in ka cire kana ganin ka ragu, kullum hangen gaba kake. Kamar misali a suratul Hadid, Allah ya fito da wannan magana a fili, yana fassara mana alhaakumut takasur, gasa ta tara dukiya ta shagaltar da ku. Ayar da Allah ke cewa i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah madaukake ce ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhur wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Ku sani ita rayuwar duniya kawai ba komai bace face wasa, la'ibun mut'ibun, kamar wasa ne, ƙwallo, ka je ka yi ka gaji ka dawo ka kwanta, shikenan. Wa lahwun, da kuma shagala, anil akhirah. Rayuwa ta duniya shagala ce, bi ma'ana tana shagaltar da mutum ga lahira. Wa zinatun, sannan kuma ado, ka samu mota mai kyau, sutura mai kyau, gidanka mai kyau, aikin kenan. Akwai mutumin da zaka ga rayuwarsa gaba ɗaya ya gama ta yana hidimar gida. Yau ya sa an rusa gidansa saboda wancan tsarin bai masa ba, an yi mar wani tsarin gini na daban, baɗi ya sa a canza, wannan ma yayinsa ya wuce, da haka har ya mutu. Ko kuma ta wajen sutura, wace wato shadda ka sa, wani irin sutura ka sa mai tsada, gasa. In wannan ya ɗinka kaya mai tsada, kai ma kana son ka ɗinka wanda ya kai nashi kuma ya fi haka ma abin hawa. Allah ya ce to rayuwa ta duniya kenan. Wa tafakhurun bainakum, da kuma alfahari tsakanin juna. Wa takasurun fil amwali, da kuma gasa ta tare yawan dukiya, wal auladi, da 'ya'ya. Shine kadai. Siffa ta duniya ba ta wuce yadda Allah madaukake ya faɗa cikin wannan aya ta suratul Hadid. Wasa ne, shagali ne, ƙawa, alfahari tsakanin juna da kuma gasa na tara dukiya. Sai Allah ya ce kama gaisin a'jabal kufara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran. Ya misilta shi da gona, kamar gona ne lokacin da aka yi shuka amfani ya fito, in ka kalli gona sai ka yi sha'awa, amma daga baya kuma ya hiji gonan nan daga baya tana lalacewa ta bushe, fatarahu musfarran summa yakunu hutama, har ma a waye gari gona ta zama karmami ba komai cikin wata 3. Sai Allah ya ce wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa ridwan. To a lahira makoma iri biyu ce, ko dai azaba mai tsanani ko kuma gafara ta Allah da samun yardansa. Allah ta samu gafaranka. Isa Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ta duniya ba komai bace face jin daɗi na rudu, na rudu. Duk abin da ka samu rudu ne na shedan, domin akwai lokacin da zaka bar shi ko ya barka. Kaga Allah ya tara wa mutum dukiya bai san yawan shi ba. Akwai wani rabon gado da aka taba gayyata na na yi, ba ni mantawa, ya kai shekara 5 yanzu. Wallahi mun ɗauki shekaru 4.5 muna raba gadon mutum ɗaya. Shekara 4.5 muna raba gadon mutum ɗaya. Wannan abu ya ban tsoro. Fayil fayil mun tara fayil fayil ya fi 20. Fayil fayil gashi nan da shaidu ne, wane ne, takardu, dukiyar mutum ɗaya. Shi ko lokacin da ya mutu ɗin nan, Abinda duk aka yi masa gata da shi bai wuce likkafanin da aka sa shi a ciki aka binne ba. Kuma wallahi wani abin takaici, babban abin takaici, lokacin da ya mutu yana da mata huɗu, mun yi ƙoƙari mu sani shin akwai tsaban kuɗi da ya bari a gidan, ba a samu ba, sun wawashe. Duk wani abin da aka samu to ba dai kuɗi ba ne tsaba a gidan. Matanka, yaushe wannan matsiyaci zai mutu ne in samun abin nan? ‘Ya'yanka ma burin kenan. La hawla wala quwwata illa billah. Isa Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwa ta duniya ba komai bace face jin daɗi na rudu. To Allah ya ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض وعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Shine Allah ya ce to ku da Allah ke ba ku dukiya, sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku riƙa tsere tsere, ku riƙa rige rige wajen neman gafaran Ubangijinku. Wato a Qur'ani idan Allah ya ce ku yi tsere tsere, to zaka ga neman aljanna ne. Ita duniya Allah babu a cikin Qur'ani inda ya ce ku yi rige rige wajen neman ta, sai dai ya ce ku taka a hankali. Duniya ku bi ta a hankali, amma in lahira ne a ce ku yi rige rige. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi tsere tsere wajen neman gafaran Ubangijinku. Wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal ardi, ko ku yi tsere tsere neman gidan aljanna wanda fadinta yana kamar faɗin sama da ƙasa. Uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, Allah ya tanadinta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. In kaga mutum yana taimakon addini da dukiyansa, to wallahi ka taya shi murna, yayi babban rabo. Falala ce ta Allah, domin dukiya da halaka ba su rabuwa sai ga wanda Allah maɗaukaki ya masa rahama kawai. Mutumin da Allah ya bashi dukiya to ya shiga wata babban jarabawa. In ka ga mutum da dukiya kofan gidansa kullum talakawa na zuwa, to ka tabbata wannan mutum mutumin kirki ne. Da safe ba ka raba wurin da talaka, da rana da yamma. Wannan ya zo, Alhaji a taimaka min, ga wata malam ba da kaza, ya bashi. In dai ka ga mai kuɗi da mutane da talakawa, yana hulɗa da talakawa, to ka taya shi murna, wannan yayi babban rabo. Shi yasa Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah ya samu dace. To Allah ya ce alhaakumut takathur, abin da ke hallaka dan adam duniyar nan shine gasa. Kana ƙoƙarin ka yi gida irin na wani, saboda haka duk kuɗin da ka samu kana kashewa ana, ko ka sai abin hawa irin na wani, ko ka sai sutura irin ta wani, da haka har mutuwa ta zo. Shi kenan mutum bai aikata aikin alheri da dukiyansa ba, gashi kuma ya samu kansa cikin kabari. Suran tana da ban tsoro ƙwarai. Alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. A suratul mu'minun Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما ترك كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, mutum ya zauna yana ta gasa ta wajen tara dukiya har dai kuma mutuwa ta zo ma ɗayan irin waɗannan. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala, lokacin nan sai ya ce rabbi irji'un, ya Allah ka mai da ni duniya. Ka gama rayuwarka kana gasa, mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo, babban abin da mutum zai yi buƙata shine a mai da shi duniya. La'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Da fatan ko na yi aikin ƙwarai, abin da na yi sakaci game da shi in gyara. Allah ya ce kalla, bai yiwa. Innaha kalimatun huwa qailuha, kaga wata kalma wadda shi yake faɗa. Shekara nawa aka baka a duniya?
Shekara nawa aka baka a duniya baka yi amfani da waɗannan shekaru ba, yanzu mutuwa da ta zo kake so a mai da kai duniya kai gyara. Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun, a bayan su akwai shamaki, a gaban su akwai shamaki, ila yawmi yub'asuna, har zuwa ranar da ake tada su ba su komowa duniya. Barzakhun shamaki kenan, duk mutumin da ya mutu ya tafi barzakhun, ko cewa ne ya shiga barzakhu ya mutu, wato bi ma'ana ya tafi wata rayuwa wadda take tsakanin ta duniya da kuma ta lahira, rayuwar kabari kenan. Sai sa Allah ya ce hatta zurtumul maqabir. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal qabra awwalu manazilil akhirah. Kabari shine masaukin farko na lahira. Masaukin farko na lahira shine kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya samu kyakkyawan zama a cikin kabarinsa, to abin da zai biyo baya ranar tashin kiyama zai yi kyau. In mutum ya samu mummunan zama, abin da zai biyo bayansa zai fi haka muni. Saboda haka Sayyidina Usman, in kana son ka ga kukan shi, to ka bari sai ya je makabarta. In ya tsaya kan kabari ya ta kuka. Rayuwar kabari wajibi ne musulmi ya yarda da ita. Wajibi ne musulmi ya yarda babu shakka akwai tambayoyi da za a yi cikin kabari, kuma akwai azaba cikin kabari, akwai ni'ima cikin kabari. Saboda waɗannan ayoyin Qur'ani suka tabbatar mana da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai wanda sahabban Annabi mutum uku suka ruwaito. Barra'u bin Azib da Anas bin Malik da Abu Huraira duk sun ruwaito hadisi game da tambayoyin cikin kabari da kuma irin azaba da take cikin kabari. Saboda haka hadisan rayuwar kabari mutawatiri ne. Har in mutum ya musanta tambayar da za a yi cikin kabari, wannan mutum yana zama kafiri. Ka duba al-Irshad ila sahih al-i'tiqad, shafi na 269, da kuma littafin al-Qahtani da yayi musamman akan tambayoyi cikin kabari, al-Aqidatu sahiha fi as'ilati al-qabr sariha, kamar Musnad na Imamu Ahmad da Musannaf na Ibn Abi Shayba da ma Sunan na Abi Dawud, da kuma littafin Imam al-Baihaqi da yayi Kitabu Azabil Qabri musamman, ko Majmu'u Fatawa na Sheikh al-Islam. Duk in ka duba littafan nan zaka ga bayanai da malaman sunna suka yi cewa babu shakka akwai rayuwa cikin kabari. To akwai muhimman abubuwa da ya kamata mu sani. Da farko, tambayar da za a yi cikin kabari ɗin nan tana shafan kafiri da munafiki da musulmin ƙwarai. Ba wanda ba za a tambaye shi ba, hatta yaro da mata da maza, kowa za a tambaye shi. Tambaya cikin kabari ba ta keɓe musulmi kaɗai ba, aƙida ta Ahlus sunna ta haɗa da kafirai, ta haɗa da munafikai, ta haɗa da musulmi. Duk mutumin da ya mutu sai an masa tambaya cikin kabari. Kamar Suratul An'am, akwai ayar da take kawo mana haka. Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut.
ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah ya ce walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut, da kana gani lokacin da kafirai suke cikin ɗimuwar mutuwa, magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim, wato da kana ganin lokacin da kafirai suke cikin ɗimuwa na mutuwa, da kaga abin tsoro, da kaga abin tausayi, abin takaici. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfido hannayensu suna ce musu akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku da kanku. Al yawma tujzauna azabal huni, yau za a yi muku sakamako da azaba ta wulakanci. Allah ka tsare mu. Al yawma, yau za a muku sakamako da azaba ta wulakanci, yau za a muku. Haka mala'iku suke gaya makafirai. Kenan a ranar da kafiri ya mutu, ranar ake fara masa azaba.
Al-yawma tujzauna azabal huni, yau za a muku azaba ta wulakanci. Albishirin da mala'ika yake makafiri kenan kafin ya karɓi ransa. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Saboda ƙarya da kuke ma Allah, sannan kuma da girman kai da kuka yi, an ce ku yi kaza kun ki. Don haka tambaya cikin kabari tana haɗa musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Babu wanda zai mutu face an masa tambaya cikin kabari, illa mutum guda wanda mun yi bayani a baya, shine mutumin da ya mutuwar shahada. Wannan mutumin ba a masa tambaya cikin kabari. Abu na biyu da ya kamata mu sani shine ko an binne mutum ko ba a binne shi ba, wannan tambayar sai ta same shi, kuma irin wannan rayuwa ta kabari dole sai ya same ta. Da Allah ya ce alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, ta yi kace to akwai wanda ba zai je kabarin ba, saboda akwai wanda wuta take ƙone shi, akwai wanda yake mutuwa a kogi, akwai wanda ma zai mutu din ba a binne ba, to shi kuma fa. Na'am, ai abu uku ne ke zama kabari ga ɗan adam. Iska tana zama kabari, ruwa na zama kabari, ƙasa na zama kabari. Bai yiwuwa ɗan adam ya saba ɗayan uku ɗin nan, ko dai ka mutu a ruwa, ko ka mutu a kan ƙasa ba a binne ka ba, iskar da take saman ka ita ce kabarinka, ko kuma ka mutu a binne ka. Akwai wani hadisi wanda da dama mun san shi. Wani mutum cikin magabata, an ce babu sabon Allah da bai yi ba a duniya. Ya yi zina, ya yi sata, ya yi kisan kai, duk wani nau'i na sabon Allah wannan mutum ya yi ma Allah. Ana nan rashin lafiya sai ya same shi, sai ya tara ‘ya'yansa ya ce musu, idan na mutu, ku nemo kirare ku ƙona gawata, ku ɗebi tokan nan ku je ku zuba a kogi. A wata riwaya ya ce ku ɗebi tokan ku buɗa cikin iska ya tafi da ita. Ya ce domin abin da ya sa na ce ku yi min haka, na san gamuwata da Allah ba za ta yi kyau ba. In ji wannan mutumin. Ce domin babu abin da Allah ya hana wanda ban saba mishi ba. Duk abin da Allah ya ce kar a yi na yi. To na san kuwa in akwai wanda zai yi rigima da Ubangiji to bai wuce ni ba. To abin da za ku yi min shine bayan na mutu ku kona gawata, tokar ma ku zuba a kogi ko ku sa iska ta inda duk iska ke kaɗawa ku je ku buɗe wannan tokar. Da yaran ku haka suka yi, saboda suna gani ubansu ya bar musu wasiya na gari. Bayan ya mutu sai suka ɗauki gawan suka ƙona, suka ɗauki tokan suka zuba a kogi ko kuma suka buɗar wato iska ya tafi da ita. Cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa jama'a ma fihi amara Allahul bahara, sai Allah ya umarci teku ya ce ya ke teku ki taro min duka sashin wannan mutumin. Fa jumi'a ma fihi, wato tokan wannan mutumin da ke cikin teku baki ɗaya sai tekun ya tattaro wuri guda ya kawo gaban Allah. Wa amara al-bahra wa amara al-barra fa jama'a ma fihi, Allah ya umarci kan tudu ya ce ƙasa ta taro masa duk abin da ya rage na jikin wannan mutumin. Iska ta kawo nata, ƙasa ta kawo nata, sun makala sai Allah ya ce wato ragowar abin da tokan wannan mutumin ya ce masa kumta shi. Manzon Allah ya ce fa idza huwa qa'imun baina yaday Allah, sai ga mutumin nan ya miƙe gaban Allah. Sasa Allah ya ce masa ma hamalaka ala ma fa'alta, me ya ɗauke ka har kai wannan dan karen hukunci? Me yasa kai irin wannan hukunci? Kace bayan ka mutu a kona ka a zuba a teku tokar. Ya ce to khashiyatuka ya rabbi, saboda tsaban tsoronka. Wa anta a'lamu, kuma ka fi ni sani, in ƙarya nake ka sani, domin na san ba ɗan adam da ya kai ni sabo gare ka. Ka hana zina, na yi, ka hana sata, na yi, ka hana kisan kai, na yi, duk abin da ka hana na aikata. Sai ina ganin cewa haɗuwa ta da kai ba za ta yi kyau ba. To saboda tsananin tsoronka sai na ga cewa idan na yi haka ma zan tsira. Na manta cewa duk inda na tafi mulkinka ne.
In an ƙona ni tokar ta tafi ruwa, ruwan mulkin ka ne. In an ƙona ni aka sa tokar nan iska ta budar, iskar ma mulkin ka ne. Na manta. Khashiyataka ya rabbi wa anta a'lamu. Sai ce izhab faqad ghafartu laka, je kana gafarta maka. Saboda haka malamai suke cewa babu inda mutum zai tafi ya kubuce ma tambayan kabari, ko a binne gawan ko kar a binne, ko a ruwa take ko a iska, duk yadda mutum ya sai an masa tambayan kabari. Alhakumu takasur, wato shagala ta tara dukiya, abin nan gasa na tara dukiya ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir, sai da kuka ziyarci makabartu. Zurtumul maqabir babu istisna'i, ba a keɓe wasu ba, sai da kuka ziyarci makabarta, bi ma'ana har kuka samu kanku a cikin kaburbura. Antum banu adam, baki ɗayan ku kenan, babu wanda aka keɓe, da wanda ya mutu aka binne da wanda ma ba a binne shi ba, duka sai ya samu kansa cikin kabari. Wannan ka'ida ce wajibi ne duk musulmi ya yarda lallai akwai tambaya cikin kabari. Na uku, wajibi ne mu yarda ana dawo da ranmu, saboda hadisi ya tabbatar da shi, muttafaqun alaihi, hadisin Barra'u bin Azib, yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu ana dawo masa da rai a cikin kabari. Saboda haka tilas musulmi ya yarda ya to kabarin nan gashi a rufe, babu inda iska za ta shiga kaza. Wannan kuma ba ka da damar tambaya. Hikima ce ta Allah, Allah yana da iko ya baka rai a cikin kabarin, kuma duk da shike iska ba ta shiga kabarin. Misali, wata nawa jinjiri ya cikin uwarsa? Ya yi wata 9 ko da kwanaki kafin a haife shi. Shin wace iska yake sheƙa? Kuma har ma takan ji motsinsa. Jinjirin yana motsi, yana da rai, gashi babu inda iska take shiga cikin wannan mahaifan, amma duk da haka jinjirin nan yana da rai. Saboda haka yadda Allah ya tabbatar mana akwai tambayan kabari, to babu shakka za a yi wa mutum tambaya cikin kabari, kuma za a dawo ma mutum da ransa cikin kabari. Kar ka zauna tambayan ya za a yi haka ya faru, to idan mutum ya kawo wannan akwai alamar raunin imani tare da shi. Ka manta misalai da yawa, misalai da yawa na yadda aka samu abu mai rai yana motsi kuma shi gashi ba a waje yake ba. Ka duba kifi cikin ruwa yadda yake rayuwa. Akwai halittu ƙarƙashin ruwa waɗanda ba sa fitowa waje, ya ake su rayu kuma ba su numfashi? To da aka ce za a dawo da ranka cikin kabari, babu ko shakka a kai. Allah zai aikata haka, saboda akwai hadisi muttafaqun alaihi, wanda ya saba wannan hadisi hakika yayi babban laifi. Allah shi kare mu. Abu na huɗu shine hadisai cikin Bukhari da Muslim ingantattu sun tabbatar mana cewa akwai mala'iku biyu da za su taho ma ɗan adam. Muttafaqun alaihi, hadisin yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Itiyanul malakani, mala'iku guda biyu za su taho ma ɗan adam, za su masa tambayoyi. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana waɗannan mala'iku ɗin a cikin littafin Ibn Abi Hatim da kuma littafin Imam Tirmidhi, hadisi sahihi. Manzon Allah ya ce mala'ikun aswadani azraqani, baƙaƙe ne ko masu jajayen idanu. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikun baƙaƙe ne suna da jajayen idanu. Waɗannan siffofi sun zo cikin hadisi ingantacce. Yuqalu li ahadihima al-munkar wa lil akhari an-nakir. Manzon Allah ya ce sunan ɗaya munkar, sunan ɗayan kuma nakir. Da kuke ji ake cewa akwai mala'iku biyu da suke tambaya cikin kabari, munkarun da nakirun, wannan babu ƙarya akai, babu ma shakka akai. Waɗannan sunaye yadda kuka ji munkar da nakir, haka suka fito daga bakin manzon Allah. Saboda haka duk mutumin da ya karyata, ya karyata hadisi ingantacce, ya shiga haɗari. Abu na shida, ana wa mutum tambaya ne lokacin da aka aje shi cikin kabari. Karka ce ai bayan mutuwar mutum mai yiwuwa daga lokacin zuwa tashin kiyama ne za a yi tambayan. Da zaran an gama binne mutum, da zaran an fara masa tambayoyi. Hadisi muttafaqun alaihi, shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Wajibi ne mu yadda. Anas bin Malik ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Innal mayyita idza wudi'a fi qabrihi, idan aka aje mamaci cikin kabarinsa, da zaran an aje shi cikin kabarinsa, wata walla anhu ashabuhu, ‘yan uwansa sun juya baya sun tafi. Manzon Allah ya ce innahu la yasma'u khafqa ni'alihim, manzon Allah ya ce mutumin yana jin ƙaran takalminsu. Shin mutum zai ji ƙaran takalmi ba shi da rai? Yana jin ƙaran takalmansu, amma gabanin tafiyansu ba a jin ƙaran, ba shi da rai. Allah bai dawo masa da rai sai lokacin da suka juya za su tafi, lokacin Allah zai dawo masa da rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har ma zai ji ƙaran tafiyan, wato tafiyan waɗannan mutanen. Atahu malakani, manzon Allah ya ce lokacin sai mala'iku biyu su zo masa, fa yuka idanahu, sai su zaunar da shi, su sa ya zauna. Ta ce a kabarin na yadda take a matse, a matse, ya za a yi har mutum ya zauna? To gashi kuma annabi ya ce fa yuka idanahu, za su zaunar da shi. Sadiqul masduq, shi ko annabi mai faɗan gaskiya ne kuma wajibi ne a gaskanta shi. Gashi kuma hadisin ya fito littafin Bukhari da Muslim, takurin ku. Za su zaunar da shi kuma dole hakan sai ya faru. La hawla wala quwwata illa billah. Saboda haka ana wa mutum tambaya ne lokacin da mutane suka gama binne wannan gawa suka juya, sai Allah ya dawo ma wannan mutumi da rai. Mala'iku biyu su zo masa, su zaunar da shi. Abu na bakwai, za su masa tambayoyi. Tambayoyin suna da yawa. Waɗannan tambayoyi su ma sun zo cikin hadisai sahihai, wanda cikin littafan akwai Bukhari da Muslim har yanzu. Amma akwai tambayoyi huɗu ra'isiya muhimmai. Muhimman tambayoyi guda huɗu ne. Na farko, waye Ubangijinka? Na biyu, menene addininka? Na uku, waye annabinka? Sannan na huɗu, menene littafinka? Zamanin da ka malaman turmi sun yi ciwa-ciwa. A duk gari gari, gida gida ana koyar da mutane wai ku koyi la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ko wanda garin nan, wala raziqu ba mai azurtawa sai Allah, wala ma'budu ko babu abin bauta bil haqqi da gaskiya illa huwa face shi rabbul ibadi ubangijin mu bayi masu kamannin bambam. Wai in ka koyi wannan shikenan. Idan ka koyi wannan wai ka tsira, wallahi ƙarya ne. La ina ma'anar la, ya ga mutum bai iya Fatiha ba, bai san farillan sallah ba, bai san farillan azumi ba, bai san addini ba, amma ya iya la ina ma'anar la, la khaliqu, saboda da ya mutu idan ya iya shi kenan ya tsira. Wai suna zuwa la ila, wai da zaka tashi nan da zaka yi la ilaha illa, ce la, to ina ma'anar la. Wannan ƙarya ne wallahi. Wannan yana nuna mana wajibi ne mu yi karatu. Kun gani, ashe fa za a tambaye mu a kabari. Interview na farko da za a yi wa ɗan adam kenan kafin a je na kiyama. Kana mutuwa za a maka tambaya kan abu huɗu, domin in kai musulmin kirki ne za ka san amsansu. Man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, wa ma kitabuka. Waye Ubangijinka, meye addininka, waye annabinka, menene littafinka? Subhanallah. Shine Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
A suratu Ibrahim Allah ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani. In dai mutum yana da imanin kirki, Allah zai tabbatar da shi a bil qawli sabiti, kalma ta gaskiya tabbatacciya, fil hayati dunya wal akhirah, nan duniya da lahira. Wato mutumin ƙwarai daga duniya ake gane shi. Daga nan duniya mutumin ƙwarai an san shi, haka nan kuma a lahira zai tashi a mutumin ƙwarai. Idan ka san addini duniya, ba za ka tashi a lahira jahili ba ko? In ka tashi, in ka mutu jahili za ka tashi jahili, in ka mutu malami za ka tashi malami, in ka mutu da imani za ka tashi da imani.
Saboda haka mutumin ƙwarai Allah yana tabbatar da shi, yana tabbatar masa da kalma ta gaskiya. Ma'ana duk mutumin ƙwarai ya san ubangijinsa, ya san addininsa, ya san annabinsa, kuma ya san littafin shi. Saboda haka yadda ka sani nan duniya haka zaka tashi a kiyama. Allah ka samu tashi da ilimin mu. Wallahi babu dan gata irin wanda ya mutu da ilimi. Wannan shine dan gata. Jama'a mu farka. Allah shi samu gane. Abu na takwas, mu'amalar da za ta auku tsakanin mala'ikun nan da mutum, nan ma duka hadisi ingantacciya mana bayani. Annabi sai da ya bayyana mana komi. Ka duba Sharhu Sudur, Sharhu Sudur na Imam Suyuti, shafi na 74. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku biyu ɗin nan fa yaqulani lahu, za su ce masa: man rabbuka, ma dinuka, ma hadha ar-rajulu alladhi bu'isa fikum, sannan ma ilmuka. Waye Ubangijinka, menene addininka, shin wannan mutumin da aka turo muku waye shi, sannan me iliminka? Waɗannan su ne muhimman tambayoyi guda huɗu da za a yi wa mutum cikin kabari. To mumini zai ba da amsa, man rabbuka, waye Ubangijinka, ya ce Allah. Me addininka? Musulunci. Wannan mutumin da aka turo muku fa waye ne? Ce Annabi Muhammad. Me matsayinsa gurinka? Manzon Allah ne. Menene iliminka? Sai ya ce qara'tu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah, na yi imani da Qur'ani, kuma na gaskanta duk abin da ke cikin Qur'ani. To a nan gurin mu ɗan yi zango. Qara'tu kitaballahi, na karanta littafin Allah. Yanzu dukan mu mun iya. Ya kake gani wanda bai karanta ba? Tambaya ta hudun nan. Ma ilmuka, me iliminka? Domin ilimin da ake tambaya ba geography ba ce, ba physics ba ce, ba chemistry ba ne ko? Ba a tambayanka ilimi na kanikanci ko ilimi na kira ko ilimi na sassaƙa da sauransu. Ana tambayanka wani ilimi ne? Ilimin addini, ilimin Qur'ani. Menene iliminka? Kana da ilimi? To malamin unguwarmu dai da ya fara karanta babbaku, abin da ya kuma sana'a ta hana ni. Ko? Bai yi babbaku ba bare ya je fafaru. Mumini zai ce qara'tu kitaballahi fa amantu bihi wa saddaqtu. Allah ka sa duk mu amsa. Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi, na gaskanta shi. Wallahi duk halin da muke cikin mu ringa karanta littafin Allah, mu riƙa koyon littafan musulunci, su ne guzurin mutum a kiyama. Fa yunadi munadin min as-sama'i, manzon Allah ya ce sai wani mai kira ya kira daga sama, Allah da kansa zai yi kira. Sai ya ce waɗannan mala'iku biyu, an sadaka abdi, bawana ya faɗi gaskiya, ya ba ku amsa da kuka tambaye shi waye ubangijinsa, ya ba ku amsa da kuka tambaye shi me addininsa, ya ba ku amsa da kuka tambaye shi matsayin Annabi Muhammad, ya ba ku amsa da kuka tambaye shi game da littafin Qur'ani. Fa afrishu lahu min aljannati, don haka ku je aljanna ku kawo mashi shimfiɗa. Wa albisuhu min aljanna, ku je aljanna ku kawo mar kayan sawa. Waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe masa ƙofa guda daga kabarinsa zuwa aljanna. Fa yatihi min rauhiha wa tibiha, daga can aljanna zai riƙa jin kamshinta, yana ganin ni'imarta. Wa yufsahu lahu fi qabrihi maddal basar, manzon Allah ya ce za a buɗe kabarin tsawon ganinsa. Wata riwaya kuma ya ce 70 zira'an, tsawon zira'i 70. Shi ne su tafi, an gama. To kaga wanda duk ya samu kansa cikin wannan hali yayi babban rabo. Wa ya'tihi rajulun hasanul wajhi, shikenan bayan sun tafi sai ga wani mutum ya zo masa, yana da kyakkyawan fuska, hasanu thiyabi, yana da kyakkyawan sutura, tayyibur ra'iha, yana kamshi. Wannan mutumin in ya taho fa yaqulu abshir billadhi yasurruka, da albishirinka, albishirinka da abin da zai dada ranka. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'adu, wannan ita ce ranar da ake ta maka alkawari. Kana ta ƙoƙarin sallah, kana ta ƙoƙarin azumi saboda ka samu tsira a wannan rana, to ga ranar ta zo kuma Allah ya sa ka tsira. Fa yaqulu lahu, sai ya ce mar man anta, to waye kai kuma?
Fa wajhuka wajhu alladhi yaji'u bil khairi, ga fuskar ka dai tayi kama da fuskar mai zuwa da alkhairi. Fa yaqulu, sai mutum ya ce masa, ana amaluka salihu, ni ne aikinka na ƙwarai da kai kai. Kai ne aiki na na ƙwarai, ce ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne abokin hiranka har zuwa tashin kiyama. To ashe aikin dan adam shine abokin hiransa bayan mutuwar shi har zuwa tashin kiyama. Fa yaqulu, sai ya daga hannu ya ce, rabbi aqimi sa'a, rabbi aqimi sa'a, ya Ubangiji ka sa tashin kiyama ta faru yanzu, ka sa ai tashin kiyama yanzu, hatta arja ila ahli wa mali, saboda in koma in haɗu da matana da dukiyana, dan na san duka su ma za su tsira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ammal kafiru wal munafiqu, amma kafiri da munafiki, mala'ikun nan in sun zo, kaga dai tambayoyin guda huɗu ba wuya ko? Waye Ubangijinka, meye addininka, meye matsayin Annabi Muhammad, sannan wani littafi ne, wato meye matsayin Qur'ani a wajenka. Amma wallahi in mutum munafiki ne ba zai iya ba da amsa ba, wallahi haka kafiri ba zai iya ba da amsa ba. Fa yunadi munadin min as-sama'i, wani mai kira sai ya kira daga sama, Allah da kansa. Allah zai ce, an kazaba abdi, bawa na yayi ƙarya. Fafrishu lahu minan nar, don haka ku je wuta ku ɗauko mashin fiɗa. Wa albisuhu minan nar, ku je wuta ku ɗauko masa suturan sawa. Waftahu lahu baban ila nar, ku buɗe masa ƙofa daga wuta. Fayatihi min harriha wa sumumiha, ɗoyin wutan da zafin wutan ya riƙa zuwa masa. Shi dai bai shiga wutan ba, amma kuma akwai wata ƙofa daga wuta zuwa kabarinsa. Manzon Allah ya ce, wa yadhiqu alaihi qabruhu, kabarinsa zai matse, hatta takhtalifa fihi adla'uhu, sai kashin hakarkarinsa sun sassaba. Allah ka tsare mu. Wa yatihi rajulun qabihul wajhi, shikenan wani mutum kuma sai ya taho masa. Wannan mutum yana da mummunan fuska, qabihu thiyabi, mummunan sutura, muntinur rihi, yana ɗoyi, yana wari. Fa yaqulu, wannan mutum yana zuwa sai ya ce masa, abshir billadhi yasu'uka, hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, albishirinka da abin da zai bata ranka, wannan ita ce ranar da aka yi ta maka alkawari. Dama an ce in ka ki ba za ka ki gani ba, to ga ranan ganin. Fa yaqulu, sai ce, man anta, waye kai? Fa wajhuka alladhi yaji'u bi sharri, ga fuskanka irin ta wanda ke zuwa da sharri. Fa yaqulu, sai ce masa, ana amaluka al-khabithu, ni ne kazamin aikin da kai ta yi, kuma ni ne abokin hiranka har zuwa tashin kiyama. Fa yaqulu, sai ce, rabbi la tuqimi sa'a, ya Ubangiji kar, dan na tabbata in aka yi tashin kiyama masifa za ta fi haka. Ya Allah, kar a yi tashin kiyama, ya Allah, kar a yi tashin kiyama. Subhanallah. Akwai wata riwaya da take cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahih Abi Hatim, riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin ƙwarai lokacin da Munkar da Nakir suke zuwa mar, sallah da yake yi za ta yi maza maza kafin mala'ikun su taho, sai ta zo ta tsare daidai kansa. Takunu salatu inda ra'sihi, sallar sa ya tarkida sai ta zama wata halitta ta zo daidai kansa sai ta kwanta. Asiyamu bi yaminihi, azumin sa sai ya zo damansa. Az-zakatu shimalahu, sannan zakkan da ya ta bayarwa sai ta zo hagun shi. Sannan sadaka da ya ta yi, sada zumunci, alheri da ya dinga yi, taimakawa mutane da aiki da sada zumunci da sauransu, su kuma sai su zo daidai kafansa. Kaga kenan gefensa hudun nan gaba ɗaya an kare shi, an yi garkuwa. Mala'iku Munkar da Nakir suna zuwa, za su fara zuwa ta kanshi, za su zo su zaunar da shi, kamar yadda ya faɗa mana cikin wancan hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Fa atahu malakani fa yuqidanahu, mala'ikun na zuwa, ku buɗa mun zan wuce. Ya ce, ma qibali madkhalun, ai babu hanya, ni nan na riga na tare, in ji sallah. Ta daidai kansa sallah ta tare, mala'ikun ba za su iya isowa ba. Sai su je ta daman shi, ta damansa kuma zakka na nan, ai abin nan, azumi na nan, azumi ya ce na riga na tare nan, babu hanya. Su koma ta hagu shine zakka, zakka ta hana. Su komo ta kafansa, alherin da ya ta yi a duniya su ma su hana. Babu wata wato mashiga, bi ma'ana babu ƙofar da za su samu bare su iso ga wannan mutumin, dole su tsaya daga nesa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alqabru imma hufratun min hufarin nari aw rawdatun min riyadil janna.
Kabari ko dai ya kasance wuri ne dausayi na aljanna, ko kuma ya kasance rami ne daga cikin ramukan wuta. Ɗayan biyu ne, babu na uku. Ko dai mutum yana gidan aljanna ko kuma mutum yana cikin wuta. Allah ka tsare mu. Babban wa'azi ga ɗan adam shine mutuwa. Don haka yasa malamai suke cewa sunna ce mutum ya riƙa ziyartar makabarta, kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake umurtar musulmai a riƙa ziyaran kabari, domin yana tuna wa mutum mutuwa, yana tuna maka makomarka. Mutuna tarihin wani tabi'i da ake kiransa Arrabi'u bin Husayn, tabi'i wanda ya zamani da su Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Mas'ud wata rana yake ce masa, law ra'aka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbaka. Baka yi zamani da manzon Allah ba, amma da annabi ya ganka na tabbata da zai soka. Wa ma ra'aituka illa zakartul mukhbitina, duk sa'ilin da na ganka sai in tuna masu tsoron Allah, masu tawali'u. Shi wannan mutum mun taɓa bayyana tarihinsa, saboda ya tuna mutuwa ya tona kabari a gidansa, a bayan ɗakin shi ya tona kabari kuma ya yanka likafani. A kullum dare kafin ya je ya kwanta a kan gadon shi, sai ya ɗauko likafanin na ya taho ya nannaɗa, sai ya kwanta cikin kabarin. Duk dare kafin ya je ya kwanta a kan gado sai ya zo ya kwanta cikin kabarin. Arrabi'u bin Khuthaym ya mutu hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 91, lokacin Imamu Malik duk bai fi shekara 7 da haihuwa ba. Mutuwar Rabi'u bin Khuthaym. Idan ya kwanta a cikin kabari sai ya ce, ya nafsu, ya ke raina, hazihi hufratun, kin ga wannan rami, haza kabruki, kabarinki kenan, wa haza lahaduki, fa ma za a adatti li zalika biki, wa ma za a adatti li tilka zulma, wani irin tanadi kika yi makanki domin wannan matsi da zaki samu a kiyama, wani irin shiri kika yi domin samun irin domin fuskantar duhun da zaki taras a cikin kabari. Sai ya makansa wannan tambaya, sannan sai ya fito ya warware likafanin. In ya fito ya zauna bakin kabarin sai ya ce, to ya Rabi'u, qad ruji'ta fa amal, yanzu dai ka shiga har ka fito ko, to ka kama aiki, domin akwai ranar da sa ka za a yi ba kai za ka shiga da kanka ba, kuma ba fita. Subhanallah, Allah ka samu cika da imani. Don haka Allah maɗaukaki ya ce alhakumut Takathur hatta zurtumul maqabir, bi ma'ana gasa na tara dukiya ya shagaltar da ku sai da kuka ziyarci kaburbura, sai ga ku cikin kabari. Idan ka samu kanka cikin kabari da ka tara miliyan 100, shin naira 1 zai amfane ka? Sai dai amfani masu rai. Naira guda cikin miliyoyi da ka tara ba su amfana ka. Ka bar wa magada, ka bar wa mata da 'ya'ya. Matanka kuma za su yi aure ko 'ya'yanka kuma su yi shagalinsu. Ba a tunawa da baba, shi baba ya gatarsa an masa likafani, an tona rami an binne shi. Da za ka yi kwana 3 ba a binne ka ba, ‘ya'yan sun sai wani cikinsu ya fara mita cewa ai babanmu ya fara doyi. Kwana 3 wasu za su bar unguwan, ce wannan unguwan ba zama ko? To abu na tara dangane da tambayoyi cikin kabari, wanda ke aƙida ne na Ahlus sunna, tilas mu yi imani da shi, wato shine da ake cewa waɗannan mala'iku guda biyu Munkar da Nakir suna da guduma, guduman kuma na ƙarfe. Wannan gaskiya ne, ya zo cikin hadisi da ke riwayar Anas bin Malik, hadisin littafin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadribanahu, za su daki mutum, za su daki kafiri da munafiki, su waɗannan mala'iku guda biyu, bi mitraqin, da wata guduma, min hadidin, guduma kuma ta ƙarfe. A ina za su daki mutumin? Bainal uzunaini, tsakanin kunnuwansa biyu. Mutum in kana son wato ka yi kisa, to ka daki, ka yi duka daidai gindin kunne. Duk wanda aka dake shi gindin kunne to da wuya ya rayu. To wurin da mala'iku suke duka kenan, dukan kafiri da kuma munafiki, Allah ka tsare mu. Fa yasihu sayhatan, manzon Allah ya ce zai yi wani ihu, yasma'uha man alaiha, duk halittan da take duniyar nan tana jin ihun, gairar sakalaini, in banda aljani da dan adam. Duk wata halitta tana jin ihun da mutum zai, sai dai mutum kawai da aljani. Hadisin da cikin littafin Bukhari da Muslim, kuma gaskiya ne. Babu wani summun bukumun da za a turo, kasan suna faɗa akwai wani summun bukumun Da zai taho ya dinga dukan mutum cikin kabari. Su waɗannan mala'ikun Munkar da Nakir su ne masu duka idan suka yi tambayoyi mutum bai ba da amsa ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin wani hadisi, shi ma muttafaqun alai, yana cewa laula Allah tadafanu, in ba dan gudun ba za ku binne gawa ba, la da'awtu Allah an yusmi'akum min azabil qabri ma asma'u, da na roki Allah ya jiyar da ku azaban kabari irin abin da nake ji. Wato shi Annabi yana jin azaban kabari, yana ji da kunnansa azaban da ake wa mutane cikin kabari, amma mu ba ma ji. Shi na Annabi ke ce masa sahabbai, in ba dan tsoron in na roki Allah ya sa kun ji ba za ku sake binne mutum ba, ba dan tsoron wannan ba da na roki Allah ya sa ku ji irin kukan da mamata suke yi a cikin kabari. Subhanallah, Allah ka sa mu cika da imani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya da ke cikin littafin Bukhari da Muslim yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san irin abin da nake sani, da kun san irin abin da nake sani ya ku yan adam, labakaitum kasiran, da kun yi kuka mai yawa, wala dhahiktum qalilan, kuma da dariyar ku kaɗan ce, wala kharajtum ila su'udati, da kun fita dazuka ba ku iya zama cikin gida, taj'aruna ila Allah, kuna kururuwa ku hau kan duwatsu, la tadruna tanjuna am la tanjuna, saboda ba ku sani ba shin za ku tsira a kabari ko ba za ku tsira ba. Da kun san abin da nake sani wallahi. Manzon Allah ya ce walamma saga lakum ta'am, abinci in kun ci ba ku iya haɗe shi, wala sharabu, haka nan ruwa in kun kurba wallahi ba ku iya haɗewa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Riwayar Abu Dharr al-Ghifari da Anas da Abu Darda da kuma Abu Huraira. Da mun san irin abin da manzon Allah ya sani, manzon Allah ya ce dariyar mu da kaɗan ce, kukan mu ko da yayi yawa, da ba mu iya zama gida, ba ma iya hawa abin hawa. Manzon Allah ya ce ba mu iya ɗanɗana abinci ko wani abin sha, da za mu fita kan duwatsu a daji muna ta ihu, muna kururuwa, muna neman Allah Maɗaukaki ya tsere da mu. Shine Umar yake cewa law kana li tila'ul ardi zahaban, da Allah zai bani yawan duniyan nan, a ce duniyan nan za a mai da ita zinare a bani, laftadaitu bihi min haulil muttali, da zan ɗauka in bawa Allah ranar tashin kiyama, in ce Allah ka kare ni daga fitina ta kabari da kuma fitina ta ranar tashin kiyama. Komai ka mallaka, komai ka mallaka, in mutum bai tashi kabari da imani ba yayi aikin banza. Allah ya samu cika da imani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtan mu dinga addu'a Allah ya kare mu daga azaban kabari duk sallar da muka yi. Ka duba littafin Bukhari Kitabul Janaiz da littafin Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tashahhada ahadukum, duk sa'ilin da ɗayan ku yayi tahiya a sallah kafin yayi sallama, falyasta'iz billahi min arba'in, to mutum ya nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. In kayi sallah kayi tahiya, kafin kayi sallama ka nemi tsarin Allah daga abu huɗu, in ji manzon Allah. Hadisi na cikin littafin Bukhari da Muslim. Ya mutum ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid Dajjal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sa'ilin da muka yi sallah mu nemi tsarin Allah daga sharrin abu huɗu ɗin nan: azabar jahannama, azaban kabari, fitinan duniya da ta lahira, da kuma fitinan dujal. Hadisi ya tabbata cewa shi kansa Annabi kana ya du'u bihi fi tashahhudihi, duk sa'ilin da ya tahiya kafin yayi sallama sai yayi waɗannan addu'o'i. Duk sa'ilin da yayi sallah kafin yayi sallama sai yayi waɗannan addu'o'i. Don haka malamai suke cewa ita wannan addu'a ba wai sai sallar farilla ake yin ta ba, ko sallar nafila kai ka yi ƙoƙari kai wannan addu'a. Allah ya kare ka daga azabar jahannama, Allah ya kare ka daga azaban kabari, Allah ya kare ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, Allah ya kare ka daga fitinan dujal. Kamar littafin Muslim, hadisi ya zo aka ce kana yu'allimuhu sahabata radiyallahu anhum, manzon Allah yana koyar da sahabbai wannan addu'an kama yu'allimuhum surata min alquran, kamar yadda manzon Allah yake koyar da su sura na Qur'ani. Annabi yana ba da muhimmanci wajen karantar da sahabbai wannan addu'a Kamar yadda yake ba da muhimmanci wajen karantar da su suran Qur'ani. Mu riƙa roƙon Allah da'iman duk sallah kafin mu tashi, mu roƙi Allah ya kare mu daga azaban kabari, domin baka sani ba. Shin za ka kai gobe ko ba za ka kai ba? Ta yiwu wannan sallah ita ce sallarka ta ƙarshe. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan muka yi sallah, idan muka tsaya sallah, to mu riƙa tunani cewa wannan sallar ita ce ta ƙarshe. Babu mamaki ba za mu sake samun wata damar yin wata sallah ba. Don haka mu yi wannan sallah da kyau, mu inganta ta, mu aminta ta, da fatan Allah madaukakin sarki ya sa mu tsira a sanadinta. Kuma duk sa'ilin da muka yi sallah, kafin mu yi sallama, mu roki Allah maɗaukaki ya kare mu daga sharri ko sharri na dujal, ya kare mu daga sharri na rayuwa da ta mutuwa, ya kare mu daga azaban kabari, ya kare mu daga azaban jahannama. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gane. Za mu dakata haka, gobe ma karasa wannan sura. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. Akwai sana.
Assalamu alaikum. Da Allah ana son yan uwa su rinka zama da in ana amsa tambayoyi. Sai an yi addu'a kowa ya tashi ya tafi. Tambaya na farko shine tambayan da muka fara jiya, yana cewa ina hukuncin mutumin da yake sayar da gida ko kuma fili a tsakiyar musulmai ga wanda ba musulmi ba a irin halin da muke ciki yanzu?
To kuma wani hali muke ciki, bai kamata mutum ya sai da gida ba tare da ya tuntuɓi makwabta ba. Wannan wata ka'ida ce ta ciniki wadda dole ne musulmai su santa. In kana da gida ko kana da fili kana son sayarwa, kafin ka sayar ma wani dole sai ka tuntubi makwabtanka. Domin ta yiwu ka kawo musu makwabcin banza, mutumin da ba za su ji daɗin zama da shi ba. Ka fara tuntuɓar su, ina so zan sai da gida, za ku saya? A'a, shikenan sai ka sayar. To kaga yan musulman kirki ne zai sai da gida, ai za su yi ƙoƙarin saya maimakon a ce wani wanda ba musulmi ba ya saya. Amma in musu saya ba, wanda ba musulmi ba saya kuma shari'a ba ta hana ba, ko? Wannan saken su ne. Na'am.
Wannan yana cewa, assalamu alaikum, na ji wai an ce mala'ikan mutuwa bai da suna a gidan sunna kamar Azra'ilu, haka ne malam?
A hakika akwai mala'iku da sunayensu sun zo cikin hadisai ingantattu, kamar mala'ika Jibrilu, kamar Mika'ilu, kamar Munkar da muka faɗa, kamar Nakir. Akwai mala'iku waɗanda sunayensu sun fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azrafilu ko? Ko Azra'ilu? Azra'ilu shine mai ɗaukar rai. Wannan sunansa bata fito daga wani hadisi sahihi ba. Saboda haka yarda da cewa sunansa ne, wasu malamai ke ganin kuskure ne, domin baka yarda da wata magana daga wani abu ne wanda yake ilimi na gaibi. Wa yake karanta da mu ilimi na gaibi? Shine manzon Allah. Shi ya gaya mana mala'ika Jibril akwai shi, muka yadda, kuma ga sunansa. Mika'ilu akwai shi, ga sunansa. Israfilu ga sunansa. Amma Azra'ilu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya faɗa, ko an samu hadisi bai inganta ba. Don haka suke ganin yarda da cewa sunansa kenan wannan kuskure ne. Kuma masu ɗaukar rai suna da yawa, ko masu ɗaukar rai suna da yawa, don haka ba shi ɗaya ba ne.
Wannan yana cewa malam ka yi bayani cewa Sayyidina Abubakar ne kawai ba za a yi wa hisabi ba. To ya maganan wayannan mutane 70,000 da Annabi magana har Ukashi ya tashi ya ce a sashi a ciki?
Eh, hada su insha Allah, hada su.
Sannan kuma kenan za a yi wa manzon Allah hisabi, tunda shi kaɗai ne ba za a yi wa hisabi ba shi Abubakar?
Ai ƙwarai ko za a tambayi annabawa ba, ayar Qur'ani ce ta gaya mana ba? Allah zai tambayi annabawa kuma zai tambaye mu. To da haka za a musu hisabi.
Sannan kuma mai fahimta yana son ƙarin bayani game da kace kuma Sayyidina Umar da a fara yi wa hisabi.
Haka hadisin ya nuna. Sayyidina Umar za a fara mai hisabi. Annabawa za a musu tambayoyi. Sannan Sayyidina Abubakar ba za a masa hisabi ba. Mutum 70,000 ɗin nan da suka zo cikin hadisi ba za a musu hisabi ba. Cewa za a yi wa Annabi hisabi ba a yi masa Sayyidina Abubakar ba, wannan bai nuna wani abu ba. Tambaya ce Allah zai yi wa annabawa, illa iyaka.
Sannan akwai munakasha na hisabi, kamar da annabi ke cewa man nuqishal hisaba ko duk wanda aka tuhume shi a filin hisabi to wannan yana halaka. To ko hisabin yadda Allah ya bayyana mana cikin Qur'ani ya cewa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ashe akwai hisabi yasirun, akwai hisabi asirun ko? Don haka da aka ce za a yi wa annabawa tambaya, wannan bai nuna kaskanci gare su ba. Da aka ce ba a tambayan wasu mutane 70,000 da kuma sayyidina Abubakar da sauransu, bai nuna darajar su fiye da na annabawa. Allah yakan keɓe wani ya ba shi kyauta da bai ba ma annabi ba, ko ya ba ma annabi kyautan da bai ba ma wasu annabawa ba. Masalan, Allah madaukakin sarki ya ba ma Annabi Musa littafin Attaura. Attaura ɗin nan Allah da kansa ya rubuta da hannunsa, Qur'ani kuma Allah bai rubuta shi da hannunsa ba. Kasancewa Attaura Allah ya rubuta da hannunsa, shin yana nuna Attaura ta fi Qur'ani? Yawa, wannan wata daraja ce, maziya ce Allah ya keɓe Attaura da ita, sannan Qur'ani kuma da nashi falala ɗin. Saboda haka Allah yana iya ba mu mutum wata daraja ko wata falala, amma ba ta nuna cewa samu ɗaukaka sama da annabi. Allah ya samu gane.
Wannan ya ce, Allah gafarta malam, ka yi maganar zikiri sai ka ce na sunna. To yaya ake zikirin sunna ko kuma ya yake shi?
Gaskiya ne, zikirin sunna shine zikiri wanda ya ɗauki siffa na sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Zikiri zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taruwa a kewaye kyalle ko a dinga dukan ƙirji ana kiɗan bandiri. Ko kun taɓa ji sahabban annabi sun yi? To shine abin da duk annabi bai yi ba sahabbansa ba su yi ba, ya zama bid'a ko? Abinda annabi ya yi da sahabbansa shine sunna. Saboda haka zikiri, in ka duba hadisi kaga yadda annabi ya yi zikirinsa, sahabbai suka yi nasu, wannan shine zikiri na sunna. Duk kuma zikirin da ya saba wannan ba zikiri na sunna ba ne, ya zama zikiri na bid'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zikiri, sahabbai sun yi zikiri. Bayan sallar asubahi ana zama mutum ya yi ta wasu nau'uka na zikiri waɗanda hadisai sun yi mana bayani, kamar akwai littafai da aka rubuta musamman akan zikirin safe da yamma. Ana son musulmi ya yi kul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, ya karanta ayatul kursi, ga zikirori nan da dama. Amma kuma ba a ce ku haɗu kuna yi ba, ka zauna kai kai kaɗai, baka damu kowa ba, kana yin sa kana motsa bakinka, baka ɗaga murya ba. Wanda ya samo asali daga manzon Allah. Amma ya haɗu an kewaye kyalle ana yi, shi kuma fa kaga bai samu asali daga manzon Allah ba. Don haka in nace abu sunna, ina nufin wanda ya dace da karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu je mu tambayi malamai, abu ne mai yawa.
Wannan yana cewa na kasance daga gidan sarauta kuma ina da mata huɗu. Akwai matan da take so na, wato baiwa ta ce. To malam, zan iya ƙara ta bisa ga mata na uku ko a'a?
Idan bai wasa ce zai iya.
To wannan yana tambaya ne, ya ce mafi yawancin musulmai 'yan boko suka rubuta date, kamar misali a ce shekara ta 1080 after date, wanda ya kamata su rubuta CE. To malam, ne hukunci wanda yake rubuta wannan AD din bayan ya san abin da ake nufi da AD?
To me AD? Ba after date ba ne. Ina musu ƙwarai. Ni ba dan boko ba ne, amma ina so a nemi yan boko. Me AD? Ba after date ba ne. Yanzu babu dan boko nan? Hmm? After date ne? Me? Adamawa? Ɗan jarida gaci Adamawa? AD, me AD? Wa zai iya sani, wa zai iya gaya mana? It's a Latin word. Ba, eh? Aha, kun ga ya tabbata ba after date ba ne. Ai sai na yi gaskiya. Saboda ga shi ne tambayan ma bai san abin da ake yi ba. AD ba after date ba ne, kuma don mutum ya rubuta kwanan watan abin nan hijira ta miladiya bai yi laifi ba, saboda mu mun yarda da Annabi Isa.
Ko? Mun yarda da Annabi Isa. Illa iyaka kada ka manta hijira. Ka ringa amfani da hijira kamar yadda kake amfani da miladiya. Illa iyaka. Na'am.
Wannan yana tambaya cewa, malam, idan sallar layya ta yi daidai da ranar Arafa, shin yaushe ya dace a yi sallar layya, da kuma yaya hukuncin azumin Arafa kenan?
Wannan yana buƙatar muhadara mai girma. Idan sallar Idi ta zo daidai da ranar Arfa, shin za a yi sallar nan a ranar Arfa ko za a bari a yi amfani da ganin watan Saudiya? Wannan yana buƙatar muhadara ƙwarai domin ya sa ruɗani ga jama'a da yawa. Kuma Allah ya sa mu samu dama yi muhadara. Ba na so in taɓa abin da ba zan ƙarasa shi ba. Amma hakika na yi don abin ya mana zafi ƙwarai, duk inda musulmi yake hankalinsa yana tashi idan irin wani abun ya auku. Dan akwai wanda ma ke kai ga kafirta wasu, sun yi sallah ran kaza, wasu sun yi sallah ran kaza, wannan na kafirta wannan, wannan na kafirta wannan. Wannan ya sa na yi research mai zurfin gaske wanda har ta kai ga Rabitatul Alam, sai da na samo bayanansu da malaman suna masu yawan gaske. Amma in Allah ya nufa wani lokaci za a samu amsa a kai. Kafin dai babban sallah na insha Allah za mu yi muhadara. Allah ya samu dace.
Wannan yana cewa, yaya matsayin fina-finan Hausa a musulunci? Shin mutum yana iya ya zauna da ya gani har da yaransa, don an ce ita ma tana karantarwa?
Ita ma tana karantarwa. To ni a irin wannan abubuwa yana da kyau mu yi la'akari, wato kafin mu hana mutane abu ya kamata mu canza musu da wani. Shi kalle-kalle ire-iren waɗannan abubuwa ba su da kyau. Amma abu ya zama annoba, ya bi duniya, har gidan malamai akwai kasussukan Hausa. To idan ka ce haramun ne kada ku kalla, wanda an sha ji ai, ba zai hana ba, ‘ya'yanka ma su gudu su shiga gidan makwabta su kalla. To a maimakon haka sai ka yi ƙoƙari ka samu wasu kasussukan da za su ɗauke hankalin iyalin naka, wanda ɗan ta'adin da ke kasa ɗin ya ɗan gaza ta'adin da za su sa abin nan da zai abin nan da zai same su sun kalli kaman western movies da sauransu. Bisa ga wannan hujja sai a duba hatta cikin kasussukan Hausan waɗanda ta'adin nasu yake da sauƙi, maimakon haramta shi gaba ɗaya. Allah ya sa dai jama'a su fahimci manufata. Na'am.
Tambaya ta ƙarshe shine yana cewa, malam, lalle mun yi imani cewa cikin watan Ramadan ana ɗaure shaiɗanu. To sai ga mahaukata da sauran marasa lafiya da ke fama da rashin lafiyan shafan aljanu. Don Allah malam, ka mana cikakken bayani game da wannan matsala.
Ai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai ya ce duk shaidanun ba ne. Yace fala yablugu ila haythu yablugu, ba su iya isa inda da suke isa. Ashe suna dan isa wani go. Don haka ba a rasa samun tababu da marasa hankali. Ba kowane shaidani ne yake daure shi ba. Amma in ka lura mutane suna samun shiriya a cikin watan azumi fiye da kowane lokaci. Za ga mutumin da tsawon shekara bai sallah ya zo masallaci da shi ake sallah. Wanda bai san ya je wa'azi ba da shi ake zuwa tafsiri. Sauran wanda rahama ta Ubangiji tana sauka, kaga ya nuna shedanun da yawa dai an daddaure su, amma akwai tsageru cikin shedanun. Saboda haka za ga wani ma duk da hakan baya azumin baya sallan ko musulmi ne. Kaga wannan shedanin nasa kangararre ne ko? Allah ya samu dace.
Mutane da yawa sun rubuta suna neman addu'a.
Addu'a.
Wani ya rubuta cewa akwai wasu wanda muka yi azumi wancan da kuma
Eh, gaskiya da yawa mun yi azumin bara da su, bana ba su da rai.
marasa lafiya.
Rai marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah gafarta mu gabatan mu. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'zirana wa ta'lamu hawaijana fatina sulana wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dhunubana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.